Ya yi koyi da Annabi Yusuf alaihi salam da yake cikin wannan prison a lokacin aka ba shi sharuɗa, ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Haka Annabi Yusuf ya ce, Ubangiji, wannan kurkukun ya fi mun alheri daga abin da suke kira na zuwa gare shi. Abdul Jabbar ya zama kamar haka, ya jajirce, kar ya zama yana yin wani abu na zargin muminai. Iraniyawa muminai ne, Iraniyawa masu kare addinin Allah ne. Kar ka zarge su da abubuwan da waɗansu maƙiyansu suke son ka yi domin su yi maka alkawarin ƙarya, ba kuma cika maka alkawarin za su yi ba. Wannan lokaci lokaci ne na fito na fito tsakanin ƙarya da gaskiya. A daidai wannan lokacin ne suka saka kai wannan magana, wanda tabbas duk wani mai hankali ya san akwai manufa a cikin wannan magana a irin wannan lokaci da ake fito na fito tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma masu kare gaskiyan, masu kare addinin Allah su ne Iraniyawa. A fito musu da wayannan ƙarairayi, to haihata, wannan ba gaskiya ba ne. Matsayin mu muna inkarin duk wayannan maganganun da duk wannan rubuce-rubucen da kai, muna inkari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. صدق الله العلي العظيم. Waɗansu abubuwa da ke faruwa a irin wannan lokaci, a kuma daidai zamanin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake tabbatarwa da al'umma alkawarin da ya musu, alkawari na cewa lallai kamar yadda ya zo a cikin suratul Qasas, wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Ubangiji subhanahu wata'ala a daidai wannan lokacin gashi ya fara shimfiɗa na kaiwa ga wannan alkawari da yawa mutane, yawa al'ummomi da ake raunatarwa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa irada ce daga gare shi, nufi ne wanda ya ƙudurce shi subhanahu wata'ala, yana so ya yi tagomashi ga waɗannan da ake raunatarwa a doron ƙasa, sannan ya sanya su su kasance su ne shugabanni, ya sanya su su ne masu gadon ƙasa baki ɗayanta. To Ubangiji subhanahu wata'ala a kowane lokaci duk abin da yake yi yana yin shi ne bisa hikima. Shi yasa muka fara da waccan aya ta farko da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kadhalika, kuma kwatankwacin haka ne, al'amarin sunnan Allah ne, ja'alna li kulli nabiyyin, kowane annabi Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya masa aduwan, wani maki. Allah subhanahu wata'ala ya amfani da nakira ne, aduwan Allah ya ce wani maki, minal mujrimin, daga mujrimai. To kaga anan akwai bayani masu yawa a wannan zamanin da muke ciki. Su wane ne yanzu Allah subhanahu ta'ala yake ƙoƙari ya amfani da su wajen tabbatar da wannan alkawari, ya mai da su shimfiɗa kafin fitowar Imam al-Mahdi a ƙarshen zamani da zai zo ya cika duniya da adalcin Allah subhanahu wata'ala? Su ne Iraniyawa. Allah subhanahu wata'ala da Iraniyawa yake amfani yanzu domin ya kai ga wannan alkawari da ya yi na cewa adalcinsa zai shimfiɗa doron ƙasa, kuma waɗanda ake raunatarwa, raunana da ake zalunta, Allah subhanahu ta'ala zai sanya su zama shugabanni, sannan zai sanya su su ne za su gaji ƙasan baki ɗayanta. To wannan alƙawari na Allah subhanahu ta'ala a wannan lokaci, a yau gashi muna 29 ga wata na Maris shekara ta 2026 miladiya. Gashi fafatawa ake yau wata ɗaya tsakanin kafircin duniya da kuma musulunci wanda Iran take matsalawa, take wakilta a duniya baki ɗaya. Waɗannan mutane da shekara wajen 47 Raunatar da su, aka sa musu takunkumai, aka mai da su saniyar ware a duniya. To gashi Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sanya su yanzu su ne Allah ya fito da su ta hanyoyi da dama da hikimar Ubangiji take tattare da wannan. To a nan babu abin da za mu ce illa su waɗanda duk kaga suna yin fito na fito da wannan jamhuriya ta musulunci, da wannan homasa da umaji na jamhuriyar musulunci wajen tabbatar da adalcin Allah da dawo da ɗaukakar addinin musulunci baya kamar yadda da yake. Duk wanda ga suna fitowa da shi, suna fito na fito da shi, suna tunkaransa, suna taimakawa kafiran duniyar nan wajen tunkaransa, to su ne wannan Allah subhanahu ta'ala ya mana magana a kansu. Kazalika ja'alna, waɗannan Allah ya sanya su dama suka zama mai aduwan ne, maƙiya ne, kamar yadda ya sanya wa kowane annabi. Annaba mai suka zo suka yi, ai sun isar da saƙon Allah ta'ala ne. Iran me take yi? Tana so ta isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala ne. To kamar yadda aka sanya wa annabawa daban-daban mujrimai suka zama makiyanta, to yau ma duk wanda aka wayi gari kaga yana kiyayya da jamhuriyar musulunci ta Iran, tabbas yana daga cikin mujrimai wanda Allah ta'ala ya sanya su domin su kasance sun yi fito na fito da wannan, sannan daga ba su ji kunya. Wannan alƙawari ne na Allah, baya tashi. Ubangiji subhanahu ta'ala alƙawarinsa tabbas ne. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da bawa wannan jamhuriyar musulunci nasara akan dukkan maƙiyanta na waje da na cikin gida. Wannan zama bayani ne ya fito yau kusan kwana 4 ko 5 daga wani babban malami da muke girmama shi, kuma har gobe muna girmama shi, Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, akwai lokacin da waɗansu jama'a a Kano suka sa shi gaba, suka yi masa maja, suka fito suka ce wai ya zagi Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama, bayan sun tabbatar wa kansu cewa Sheikh Abdul Jabbar kare Rasulullah yake yi, amma suka cancanja masa wasu abubuwa domin su ga cewa sun sa shi cikin matsala, kuma suka sa shi cikin matsala ɗin da taimakon wasu 'yan siyasa. To abubuwa sun faru, an yanke masa hukuncin kisa, daga wannan prison an kai shi wani prison da sauransu matsaloli. To a irin wannan lokaci kwana 4 ko 5 da suka wuce, sai ga wata takarda ta fito, an ce shi ya rubuta, Abdul Jabbar daga prison, kuma 'yan jaridu sun yada. A ciki yana ƙoƙari ne ya ga cewa ya yi wani abu na barrantar da kansa daga wai wata kwangila da Iran ta bashi na ƙoƙarin wai ya zo ya zama Ayatollah a Najeriya, ko kuma ya yi wasu ayyuka na ta'addanci, ko kuma ya tada zaune tsaye domin yin wasu abubuwa da Iraniyawa wai suka bashi kwangila. To matsayin mu 'yan Shi'ar Najeriya dangane da wannan bayani, na farko dai mun tabbatar da cewa shi ya magana, rubutun nasa ne, danginsa sun faɗa, almajiransa sun faɗa, ‘yan uwansa sun ce shi ya rubuto, shi ya faɗa. To matsayin mu nan shine cewa wannan abu da wannan bayani da wannan rubutu da wannan maganganu, muna da yaƙinin cewa ba lallai shi ƙwaƙwalwansa da kansa shi ya yi wannan rubutu ba, an sa shi ne. Su waye suka sa shi? Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya san wa kansa. Amma wannan mu a matsayin mu na 'yan Shi'ar Najeriya abu ne abun dariya gare mu, kuma abun alfahari, abin dariya akan cewa su waɗanda suke ganin ta wannan dabaran, ta wannan shirman, wai za su ƙasƙantar da jamhuriyar musulunci ta Iran, to babu wannan a cikin rayuwa. Abin da yasa kuma, me yasa wannan shekarun da ya yi a prison bai yi wannan maganganun ba sai yanzu, yanzu da ake kwamawa tsakanin ƙarya da gaskiya, sai yanzu da Iran take gasawa waɗannan maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, take gasa musu azaba, shine yanzu aka fito da wannan magana ɗin. Saboda sun ga cewa na farko mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, hatta masoya Abdul Jabbar da duk waɗanda suke cikin al'amura na wannan nahiya ta mu ta Afirka gaba ɗaya da duniya ma baki ɗaya, raunana duk gaba ɗaya sun raja a yanzu su ne wa Iran addu'a, Allah ya ci gaba da bata nasara akan makiyanta. To sai suka ga wai wani hanya za su bi su dusashe wannan, sai suka fito suka biyo ta wannan hanyar. Akwai wani malami wanda ana jin maganarsa, yana da almajirai, zai iya zuwa ya ɓata Iran. To wannan maganar Shirme ce, abar dariya ce, kuma lallai wannan maganar ma ta ƙara wa Iran ɗin izza ne. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wannan maganar ba ta da komai na wani abu na nauyi, shirme ce kuwa. Abu na biyu shine cewa shi Sheikh Abdul Jabbar na farko, kamar yadda na ji waɗansu bayanai daga waɗanda suka san shi, suka yi mu'amala da shi, waɗanda wasu daga cikinsu sun yi aiki a Iranian Embassy tun embassy ma yana Lagos kafin su dawo Abuja, sun san yadda Sheikh Abdul Jabbar ya yi ƙoƙari ta kowane hanya ya cuso kansa Iraniyawa su karɓe shi, su so shi. Ya cuso, ya cuso, dan Iraniyawa ba su ma san shi ba. Ya shiga nan, ya shiga nan, yana so a karɓe shi, a san da shi. Daga baya dai suka karɓe shi, suka yarda da shi. Kuma waɗanda ma ya faɗi sunayen nasu, su ministan ilimi Adamu Adamu, ko su Dr. Shu'aibu Gashuwa, ko su wane ne Adamu, duk waɗannan da ya ambata, ai shi ne yake son alaƙa ɗin, taimaka masa ma suka yi, suka samu masa alaƙar, aka samu masa conference, ya je wannan conference ɗin a Tehran. To abubuwa wanda suke masu muhimmanci, wannan conference ɗin da ya je Tehran, ni ina Tehran a lokacin, ni ɗalibi ne, na san me ya faru. Saboda haka zancen an kai shi wani masallaci a Jamkaran a Qom, an yi magana da Farisanci, ba bai san me ake faɗa ba, ya ji ana faɗan sunansa, kan ba ma ka ake. Kuma sannan ba kai kaɗai ba ne ai, mutanen da suka zo malamai suna da yawa, akan cewa kana ƙoƙari kai masoyin Ahlul Baiti ne, abin da suke ta faɗa kenan. Masoyin Ahlul Baiti ne a Najeriya, duk da cewa ba ɗan Shi'a ba ne shi, amma yana son Ahlul Baiti, yana kare gidan Rasulullah. Duk abin da ake faɗa kenan. Shine za ga mutane su ne maka kabbara, suna jinjina maka, har aka ce kai ma ka zo kai magana da Larabci. Kan ba ma ka aka yi, girmama ka aka yi. Sannan mafi girman al'amari shine ka san ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dan daga cikin complaint ɗinka tun muna Tehran mun ji wannan complaint naka, littattafai kake so a baka iri kaza kaza, ba a baka ba. Hotel ɗin da aka sauke ka, kana so a baka wani ɗaki na musamman, ba a baka yadda kake so ba, an ba a haɗa ka da waye, ko kuma wasu 'yan kuɗaɗe da in ka je wasu ƙasashe akan baka daloli, can ba a baka wasu abubuwa ba. Waɗannan abubuwan ba wani abu ne wanda Iran ta ginu a kai ba. In kana son Iran so na haƙiƙa, to kakka kuskura kai tunanin Iran za ta baka kuɗi. Duk waɗanda ma suke tuhuman waɗansu wai ana ba su kuɗi, wallahi suna yin zunubin da suke ɗauka ba ƙarami ba ne. Iran ba ta ba da kuɗi ga mutum. In ka so Iran, ka so ta a bisa imani da Allah Ta'ala, san ka da addini, shi ne abin da suka gina kai. Su kansu rayuwarsu rayuwa ce ta kurin tsakani da Allah ne. Ka yi aiki mala in kana so ka nemi yardan Allah kurin. Amma in ka saba da ƙasashen Larabawa, wannan gaje su baka kuɗi nan, wannan gaje su baka kuɗi nan, kar ka ɗauka in ka je Iran za ka samu wani kuɗi ko za ka samu wani kambamawa a kai ka wani ƙaton hotel waye. Kowa haka yana kenan, hatta shugaban ƙasarsu. Shugaban gaba ɗaya juyin juya halin daga Imam al-Khomeini rahmatullah alaihi zuwa Sayyidul Khamenei rahimahullah, duk gaba ɗaya ka je ka ga rayuwarsu, akan tabarma suke rayuwa, akan abubuwa ne wanda suke za ga minista guda ya zo misali wata ƙasa, in an kai shi ko hotel a cikin embassy ɗin ƙasar su zai ce a shimfiɗa masa darduma, a kawo masa matashi ya kwanta, shikenan kashe gari ya yi wankansa ya fita ya tafi shigo. Ba al'amari ne na duniya na irin wani abu na cewa in ba a kamba ma mutum shikenan sai gobe ya zama maki ba. A'a, wannan korafin tun muna Iran mun ji shi Sheikh Abdul Jabbar yana yin sa, mun kuma yi nuna masa cewa wayannan abubuwa ne Iran bata gino akan irin abubuwan da ƙasashen Larabawa suka gino ba. To waɗansu sun yi amfani da wannan damar yanzu suka sake turo masa da wannan, suka zo sa shi ya fara wani maganganu. Sannan zancen ta'addanci ko kuma ya zama ayatullah, ayatullah zama ayatullah akramakallahu ba al'amari ne na cewa siyasa ba ce, ko ba a ce ka zama gwamna kaza ko ka zama shiga. Ayatullah ilimi ne, martaba ce ta ilimi, sai ka yi karatu, karatu kuma ba irin na wanda kuke a cikin al'amura na zawiyoyin ku ba ne. Karatu ne wanda yake mai zurfin gaske, shekara 40, 50 za ka yi kana karatu daga wannan malami zuwa wannan malami, ka zama mujtahidi kafin ka zama ayatullah. Ba rana ɗaya ne za ka zo ka zama ayatullah, abin dariya ne wannan. To sannan menene aiko makiya Iran sun ba su taɓa ɗaukan Iran a matsayin ƙasa ta ta'addanci ba, balle ta ce ka je ka yi ta'addanci. Wani mai ta'addanci? A Najeriya kanta, in Iran yau tana son ta yi wani abu na kafa gwamnatin musulunci ko ta yi wasu abubuwa, tana da 'yan mutane da dama wanda suke son ta, mabiya Ahlul Baiti, wanda suka narke cikin son Ahlul Baiti, za ta iya umartar su yi. Amma Iran ba ta'addanci ne a gabanta ba. Ƙasashen da suke sa a yi ta'addanci, ai mun san su, kai ka san su, kowa ma ya san su.
Ga su nan kuma duk sun baza 'yan ta'addan, suna ta'addancin a cikin ƙasar. Waye bai san su ba? Duk cikin su 'yan ta'addan da muke rayuwa da su a ƙasar nan, akwai ɗan Shi'a a ciki? Akwai wani wanda yake da alaƙa da Iran a cikin su? Saboda haka wannan daga ji maganar ba taka bace. Matsayin mu, mu 'yan Shi'an Najeriya shine, Sheikh Abdul Jabbar, waɗannan maganganun ba naka ba ne, an sa ka kai ne. To bari mu gaya maka gaskiya, in ma sa ka aka yi, waɗanda suka sa ka kai mai bi sun maka alƙawarruka, ba ɗaya daga cikin alƙawarrukan da za su tabbatar maka da shi. Kuma wannan abun da kai na ƙoƙari in muzanta Iran kai, ka kambama Iran ne, ka sake ɗaga ta ne a idan mutane, ba mu 'yan Shi'a ba, hatta waɗanda ba 'yan Shi'a ɗin ba, saboda sun san wannan soki burutsu ne, shirme ne, babu gaskiya a cikin shi. Wannan shine gaskiyan al'amari. Saboda haka muna ba da shawara ga 'yan uwan Sheikh Abdul Jabbar, in sun je prison su gaya masa cewa waɗannan maganganu da yi, mu matsayin mu na 'yan Shi'a har yanzu muna son sa saboda yana son Ahlul Baiti, muna kambama shi saboda yana ɗaukaka gidan Rasulullah. Muna son ya kasance jajirtacce kamar yadda yake tun farko, kada wani abu na alƙawarruka shirme su kasance sun sa shi ya fara yin wasu abubuwan da ba shi ɗin ne ma yake yin ba. Ya yi koyi da Annabi Yusuf alaihi salam da yake cikin wannan prison a lokacin aka ba shi sharuɗa, ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Haka Annabi Yusuf ya ce, Ubangiji, wannan kurkukun ya fi mun alheri daga abin da suke kira na zuwa gare shi. Abdul Jabbar ya zama kamar haka, ya jajirce, kar ya zama yana yin wani abu na zargin muminai. Iraniyawa muminai ne, Iraniyawa masu kare addinin Allah ne. Kar ka zarge su da abubuwan da waɗansu maƙiyansu suke son ka yi domin su yi maka alkawarin ƙarya, ba kuma cika maka alkawarin za su yi ba. Wannan lokaci, lokaci ne na fito na fito tsakanin ƙarya da gaskiya. A daidai wannan lokacin ne suka saka kai wannan magana, wanda tabbas duk wani mai hankali ya san akwai manufa a cikin wannan magana a irin wannan lokaci da ake fito na fito tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma masu kare gaskiyan, masu kare addinin Allah su ne Iraniyawa. A fito musu da waɗannan ƙarairayi, to haihat, wannan ba gaskiya ba ne. Matsayin mu muna inkarin duk waɗannan maganganun da duk wannan rubuce-rubucen da kai, muna inkari.